Malika ne, tsohuwar jarumar Kannywood, tare da mijinta, wacce a satin nan ake ta yaɗawa cewa aurenta ya mutu bayan shekara 8 da yin aure. To, bayan wannan jita-jita da aka ta yaɗawa, wani daga cikin makusantan mijin nata ya tuntuɓe shi, inda ya tabbatarwa da mutane cewa shi bai rabu da matarsa ba, suna nan a tare. Kuma da ake ganinta tana hoto tana sawa a Instagram, shi ya ba ta dama ta yi Instagram, domin ya samu aminci tsakaninsa da ita na cewa babu wata matsala. Kuma mijin nata ya yi barazana ko ya yi gargaɗin cewa idan mutane ba su daina yaɗa wannan jita-jitar ba, akwai yiwuwar zai ɗauki matakin shari'a mai ƙarfi akan wanda ya ci gaba da yaɗa wannan jita-jita. Kamar yadda kuke gani, hotunan su ne ga su har da 'ya'yayensu maza da mata, wanda da a ce babu aure a wannan lokaci, mamaki ba za a yi ƙoƙarin fito da waɗannan hotunan ba ana cikin fushi ko wani abu makamancin haka. Jaruma Maryam Malika tana cikin jaruman da suka taso a cikin masana'antar Kannywood suka samu ɗaukaka a lokaci guda. Hakan ya sa duk da bata daɗe tana fim ba, jaruma Maryam Malika kusan duk wanda ya ɗan jima yana kallon shirin wasan Hausa to ya san ta sani sosai, musamman a cikin fim ɗinta na Malika ɗin da kuma fim ɗin da ta wanda ya fice sosai wanda aka fi sani da suna Ƙona Gari. Wannan fina-finai su ne waɗanda suka ɗaga ta suka fito da ita. Da haka mutane ya kamata mu daina yaɗa jita-jita, mu dinga faɗar abin da aka tabbatar ba ka. Abin da ya sa Adam A. Zango ya dawo masana'antar fim ta Kannywood. Wannan labarin shine wanda mutane suka sani a satin nan, amma da yawa mutane ba su san dalilin da ya sa ya bar masana'antar ba, kuma ba su san dalilin da ya sa ya dawo ba. A shekarun baya, Adam A. Zango kusan a ce shine mutum na farko ko na biyu da hukumar tace fina-finai ta fara kamawa. Bayan sakinsa da aka yi kuma jihar Kaduna da zama, ya dawo Kano, daga baya aka sasanta. Sannan daga baya aka zo aka ƙara canza shugaban masana'antar tace fina-finai Afakallah. Shi ma ya ce sai kowane ɗan fim ya zo ya sabunta rajistarsa. Shi kuma Adam A. Zango sai ya ga dan me da an ce an yi rajista, yanzu kuma a ce sai an zo an sake wata, kamar hakan an yi ne da wata manufa ta daban. Kuma shi ya fahimci cewa a lokacin a fahimtarsa wannan hukuma ta tace fina-finai kamar tana takun saƙa da shi ne, kasancewarsa ba ɗan Kano ba ko wani abu makamancin haka. Hakan ya sa a lokacin Adam A. Zango ya ce ya fita daga masana'antar Kannywood ɗin gaba ɗaya, shi ba ɗan Kannywood ba ne. Bayan faɗarsa, duk wasu yaransa da wayanda suke makusantansa a masana'antar ta Kannywood su ma suka ce sun fita, sun barranta kansu da masana'antar fim ta Kannywood. Hakan ya tashi hankalin wasu da yawa daga cikin 'yan Kannywood. Wannan shine dalilin da yasa ya fita a taƙaice. Yanzu kuma za ku ji dalilin da yasa ya dawo. Bayan tsawon lokaci, kusan watanni ko shekara ba kaɗan, da fitar Adam A. Zango daga masana'antar ta Kannywood, sai ya zamana wasu daga cikin yaransa ba a ba su aiki a masana'antar ta Kannywood tunda sun barranta kansu da masana'antar. Sannan kuma shi uzurrurruka suna da yawa a kansa, ya zamana cewa ba shi da lokacin da zai tsaya a yi shooting ɗin fina-finai da yawa kamar yadda ake idan ana haɗa kan masana'antar baki ɗaya. Hakan ya sa wannan jarumi Adam A. Zango ya yi dogon nazari, ya ga to bai kamata saboda maslaharsa shi kansa ya tauye wa yaransa su kuma nasu samun ba, domin samun iya na aikinsa ba zai wadatar da su ba. Hakan ya sa Adam A. Zango ya ce ba zai ji kunya ba, ba zai yi ƙasa a gwiwa ba, domin shi a kodayaushe yana son maslaha ga kowa. Shi yasa ya ce ya yanke shawarar zai dawo masana'antar fim ta Kannywood, ya zo ya sabunta rijista kuma ya ba da haƙuri in ana ganin abin da ya yi laifi. Kamar yadda kuke gani a cikin hotuna, ga hotonsa nan, ga na Abba Afakallahu da wasu daga cikin 'yan masana'antar da mambobi na ƙungiyar tace fina-finai. Tabbas wannan tunani da Adam A. Zango ya tunani ne mai kyau, wanda ya kamata a ce 'yan masana'antar ta Kannywood suna yin irinsa lokuta daban-daban idan wani abu na matsala ya taso musu. Ba wai a ce kawai mutum idan ka yi fushi ka bar abu ka ce ka bar shi har abada ba, ko da kuwa hakan zai cutar da kai ko ya cutar da sana'arka ko kuma ya cutar da yaran da suke tare da kai. Tabbas Adam A. Zango, sai dai a ce an jinjina maka da irin wannan namijin ƙoƙari da kai.
Ku yi subscribing ɗin channel ɗinmu domin samun sababbin bidiyon mu idan mun ɗora. In kuna da tambaya ko ƙarin haske, ku yi comment, ku yi like, za mu ba ku amsa. In kun samu dama, ku yi share. Mun gode da kasancewa ku da wannan babbar tasha tamu ta Komai da Ruwanka TV1, tashar da za ka iya samun duk abin da kake nema. Duk ma'abocin kallon shirin fina-finan Hausa ya santa, kuma ita ce tsohuwar jarumin nan Adam A. Zango, wacce sun yi aure a shekarun baya kuma Allah bai kaddara ci gaba da zamansu ba suka rabu. Ga dukkan alamu, idan aka duba aka ce mace ta kai manzalin girma, sai a ganta tana rungumar wani abu ta hoto ko 'yar tsana ko wani abu, wannan yana nuna shauƙin ta na zuwa samun ɗa ko 'ya. Hakan yasa ake yawan yi wa mata nasihar cewa idan an yi aure a daure a zauna, ko da daɗi ko ba daɗi, sai dai a samo wa da juna maslaha da fahimtar juna. Wanda a halin yanzu da a ce tana tare da tsohon mijin nata Adam A. Zango, da ba mamaki a ce Allah ya azurta ta da samun ɗa ko 'ya wanda za ta runguma ta yi hoto da shi ta ji daɗi ya zame mata sanyin idaniyarta. So sai gashi kuma abin ba haka yake ba. Tabbas zawarci ba ƙaramar illa ba ce kuma ba ƙaramin koma baya ba ne ga 'ya mace. Wacce a lokacin da mace take budurwa ko take mata aure, wasu maganganun da mutanen banza ke yi ba za su iya fuskantar ta su yi ba. Amma aka ce yau halin zawarci ya kama ta, sai kaga da wanda ya cancanta ya kula ta da wanda ma bai cancanta ba suna iya zuwa su ce suna son ta ko su zo mata da wani zance wanda bai dace ba. Da haka wannan ƙalubale ne ga mata, musamman namu na Hausawa, a yi ƙoƙari a ƙara wa juna haƙuri wajen zamantakewar aure. Idan aka ce an yi aure, a daure a zauna a yi haƙuri. Wata ran sai labari, babu yanayin da zai dawwama na rashin daɗi ko makamancin haka. Wannan abu tabbas da ciwo, sai dai mu ce to Allah ya fito mata da wani zaɓin miji na garin wanda ya fi wancan, kamar yadda shi ma Allah ya masa canji da wata bayansa. Wannan tabbas abu ne da ya kamata mata su riƙe shi hannu biyu biyu, haƙuri da juriya game da zamantakewar aure. Ku yi subscribing ɗin channel. Ɗaya ne daga cikin manyan jarumai ko a ce manyan jigo a masana'antar Hausa fim, wanda ya ɗau tsawon lokaci yana yin fina-finai har ya zamana yana da rukunin yara waɗanda yaransa ne, shi ya cire nasu, shi ya gaidin ɗinsu zuwa kaiwa nasarar da suke kai a yanzu da kuma nan gaba. To amma a watannin baya ko shekarun baya ana ta samun hatsaniya, a ce ana rigima da Ali Nuhu da Adam A. Zango ko wani abu makamancin haka, har ya zamana ana wannan ne sarkin Kannywood ko kuma wannan ne sarkin Kannywood. To a wata hira da aka yi da shi Adam A. Zango sanda za a yi launching ɗin album ɗin Fresh Emir a kuma magana a yau. An yi magana da shi ta Instagram, inda mai hira yake tambayarsa cewa me ake ciki. Yake cewa tabbas da baki sa Adam A. Zango yake faɗar wanda ya ce idan na ce Ali Nuhu ba mai gidana ba ne, na yi butulci, saboda ya koya masa abubuwa da yawa kuma ya ga abubuwa da yawa daga Ali Nuhu inda ya koya yake aiwatarwa, kuma wa'annan abubuwan sun kai shi gaci. Ya ce ko da sun samu saɓani shi da shi a baya a kwanakin baya, hakan ba zai sa ya daina ce masa mai gida ba. Da haka kun ga rigima ta ƙare kenan tsakanin Adam A. Zango da Ali Nuhu, domin an gani daga ba an ji daga bakinsa, kuma an gani a fejin Adam A. Zango na Instagram ya yi postin ɗin hotunan Ali Nuhu, akwai wanda ma yake rubuta a jiki boss kuma kamanci haka. Kuma shi ma akan ga idan wani abu ya faru, Ali Nuhu yana yin postin ɗin hoton Adam A. Zango ko ya yi masa comment ko wani abu makamancin haka. Da yawa wasu maganganun da suke zagawa na ce rigimar jarumi da jarumi ba daga su biyun ba ne, takan fara ne daga bayan fage tsakanin yaransu ko kuma su kota wayanda ba ma su san cikin masana'antar Kannywood ɗin ba, su suna daga waje. To sai dai mu ce wannan masana'antar Allah ya ƙara masa haɗin kai da ɗaukaka baki ɗaya. Mun gode, ku yi subscribe.
Kamar yadda kuke gani da idonku a cikin wannan bidiyon, taron girmama wannan babbar jaruman ne ta cikin shirin Izzar So, wato jaruma Najmu. A wannan shekarar da muke ciki ta shekara ta 2020, duk ma'abota kallon fina-finan Hausa sun san wannan jaruma mai suna Najmu, wacce ta shuhura a cikin shirin Izzar So, ko kuma duk mai bibiyar shafin YouTube ya santa. Wannan jaruma ta yi shura ne sakamakon wannan shiri na fim ɗin Hausa da ta zo a tauraruwar ciki, Wato shirin fim ɗin Izzar So na Lawan Ahmad, wanda ake haska shi a tashar Bakori TV wacce take a YouTube. Jarumar ta taka rawar gani sosai, hakan ya sa wata ƙungiya ta shirya mata gangamin taro don ba ta kyautar girmamawa kamar yadda kuke gani a yanzu. Mu ma muna taya jaruma murna saboda irin wannan ɗaukaka da ta samu a wannan shekara. Shi shirin fim ɗin Izzar So shiri ne da yake faɗakarwa, yake ganiyar faɗakarwa akan irin matsalar da mutane masu ƙoƙarin fifita kansa akan sauran jama'a, irin matsalar da za su fuskanta, sannan da kuma tunatarwa da nuni ga irin nasarar da mai haƙuri zai samu idan ya haƙuri a cikin rayuwa. A shirin na Izzar So, ita jaruma Najmu ta zuwa 'yar mai kuɗi Alhaji Matawalle, wanda ya bata manaja ta kamfaninsa na shinkafa. Shi kuma Umar Hashim, wato Lawan Ahmad kenan, shine ya zo aiki a wannan kamfanin. Ita kuma tana son duk wanda yake aiki a wannan kamfanin sai ya girmama ta. To shi kuma Lawan Ahmad, wanda yake da suna Umar Hashim a cikin shirin, sai yake ganin ya yarinya karama za a ce dan an zo aiki sai an girmama ta, ana yi mata fadanci. Shi kuma ya ga ba zai yiwu ba, sai dai ya zauna da ita da gaskiya da amana. Hakan ya sa take masa takun saƙa. Daga baya har ta yi ƙoƙarin salwantar da rayuwarsa ma ta hanyar sa masa gawa a bayan mota, kamar yadda kusan dukkanmu mun gani. Tabbas wannan fim ya faɗakar sosai, sai dai mu ce Allah ya ƙara basira da himma shi Lawan Ahmad da sauran abokan aiki. Ku yi subscribe ɗin channel ɗinmu domin samun sababbin labarai idan mun ɗora. Mun gode.
Dai yau ba kullum bace, labarin daga bakin mai shi ya fito. A yau wannan jaruma mai suna Zifiriti, ko in ce babbar jaruma, ta wallafa hotonta tare da wani zankaɗaɗɗen saurayi a wani guri da aka ƙawata shi da ado irin na zamani, kuma a riƙe da hannunsu akwai fulawa irin ta masoya. A gefensu kuma akwai irin 'yar tsanar nan da ake ajiyewa a gefe ta turawa, wacce ake kira da suna jedi. A ƙasan hoto na farko sai ta sanya hashtag, ta yi rubutu, ta rubuta #engagement. A ɗaya hoton kuma sai ta rubuta #wedding #rebrand. Ga dukkan alamu wannan hoton yana nuna cewa akwai alamun soyayya a tsakanin su kenan. Yanayin yadda aka ga walwalar da take fuskar su, da yanayin kwalliyar da take, da yanayin fulawar da take riƙe a hannunta, da kuma inda shi ma zankaɗe saurayin ya riƙe. Ko da ba a ga wata alama ba, idan aka ga hotonsu ita da namiji, in dai ba wanda yake an ga ɗan shirin fim ba ne ko wani abu makamancin haka, aka ga an sa wani hash engagement, to da alamun dai ana nuna cewa kamar an ƙulla magana aure ne. Duk da dai daga wannan rubutu dai bata bayyana mutane cewa ga abin da ake ciki ba, amma za mu ci gaba da bibiyar shafin nata domin mu gano me ake ciki. Ta Bahaushe na cewa masu iya magana na wasa, in ta yi tsami za mu ci, ko in ta wari za mu ci. Ku yi subscribe ɗin channel ɗin domin samun sababbin shirye-shiryen mu idan mun ɗora. Mun gode.
Ta 2020. Ba wani abu ba ne illa yadda wasunsu suka je babban asibiti na gwamnatin jiha da ke jihar Kano, wato asibitin Murtala, suka bayar da kyautar gudunmawar jini ga marasa lafiya. Hakan ya biyo bayan kasancewar ranar Ashura da kuma yin abin alkhairi a cikinta. A da irin wannan rana, wasunsu sukan yi ta kuka da damuwa da ƙunci, saboda kasancewar ranar ita ce ta daidai da ranar da aka kashe Sayyidina Hussein, jikan Annabi sallallahu alaihi wasallam. To sakamakon hakan mutane da yawa suna ta ƙorafi, suke ta cewa da 'yan Shi'a babu wata rana da addinin Musulunci ya tanaje ta ko ya halarta a ta kuka a cikinta, ko ƙunci ko baƙin ciki ko wani abu makamancin haka. Hakan ya sa su kuma sai suka ce to wannan rana su sun ɗauke ta ne da mahimmanci, ba zai zama na an barta ta zo ta wuce salin alin ba. Sai suka masanya suka ce wannan rana za su dinga yin abubuwa na alkhairi Ga mabukata a matsayin hadiyya ga Sayyidina Al-Hussein, jikan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Irin wannan abu da suka yi yana da kyau, kuma ya kamata duk musulmi ya kasance ko mu kasance masu taimakon junanmu, musamman a halin buƙata kamar rashin lafiya da makamantan haka. Allah ya ƙara haɗa kan musulmi na bakin na duniya baki ɗaya, ya kuma ɗaukaka musulunci da musulmi, ya kiyaye mu sharrin maƙiya addinin Allah.